Sannan wannan ya ce, ina maka fatan alkhairi tare da fatan gamawa da duniya lafiya, amin. Ya ce tambaya ta kamar haka: akwai abokina yana so ya sayi wani abu daga cikin material ɗin gini, saboda ba yanzu zai fara ginin ba, shi kuma ba zai iya aje kuɗin ba. Mun gwada wasu masu sayar da kayan, amma sun ce ba za su karɓi kuɗin ba saboda gudun hawan farashi. Shine ni zan karɓi kuɗin akan farashin yadda kayan yake a yanzu a kasuwa, amma na juya kuɗin, ni juya kuɗin zan yi. Idan lokacin buƙatarsa ya yi, zan saya masa akan a farashin da yake a lokacin. Malam, na gode, Allah ya saka ma da alkhairi, ya ji kan hajiya da namu iyayen baki ɗaya. To ai wannan ai nau'i ne na bashi da zai janyo masa amfani. Riba ce aka ɓoye ta. Riba ce aka ɓoye ta. Domin in ya karɓi kuɗin akan cewa shi ya karɓi kuɗin, zai a ce alal misali a ton ɗaya na siminti, a ce abin nan mota ɗaya ta siminti. Motar siminti nawa ce? Miliyan nawa? Eh? Miliyan nawa? Eh? Miliyan 9. Miliyan 6. To a ce miliyan 6 ce. Sai ya ce to ba ni, sai ya ce ba ni miliyan 6. Da Allah ku ƙyale, miliyan 10 ce. Shikenan? Miliyan 10. Sai ya ce, wato sai ya ce ba ni miliyan 10. A lokacin da duk ka tashi gininka, ni zan baka, zan sai maka a mota ɗaya ta siminti. Zan sai maka mota ɗaya ta siminti. Shi kuma ya je ya juya wannan kuɗin miliyan 10. Wataƙila in ya juya miliyan 10 ɗin nan, ta yiwu ta yi riba, ta yiwu ya faɗi. Saboda haka kaga wannan asara a kansa take ko? Da haka wannan bashi ya karɓa ko ba bashi ya karɓa ba? Bashi ya karɓa. Idan ya tashi mayar masa, ya ce a sai, zai bashi mota ɗaya ta siminti. Idan aka tashi kuɗin mota ɗaya ta siminti ya koma miliyan 15, sai ya bashi mota ɗaya ta siminti. Wannan ƙarin miliyan 5 ɗin da ya yi, riba ya bashi. Da ya tashi juya kuɗin, sai su yi, sai ya ce masa, kawo kuɗin nan in rinka juyawa. Abinda duk aka samu riba, mu raba ribar. In aka tashi, in so sai in dawo maka da kuɗinka tare da riba, sai ka sai simintinka. Wannan shine. Amma in ya ɗauka da wannan lamuni, to ya ɓoye, an ɓoye mu'amalar riba ne. An ɓoye mu'amalar riba don an nuna masa cewa komai tashin siminti, ni ne maka lamunin zan ƙara maka akan wannan kuɗi naka miliyan 10. Saboda haka wannan lamuni da ya yi na riba a kai, dama ita ce riba. Riba shine ka lamunce asalin kuɗi, ka lamunce ƙari a kai. Shine guarantee of capital and profit. Kai masa guarantee ɗin asalin kuɗinsa, kai masa guarantee ɗin ribarsa. Wani ita ce ma'anar riba. Saboda haka wannan mu'amala ce ta riba, bata halatta ba. In suna so su yi su fita daga cikin shi, yana so a yayi ya samu wanda yake ɗan kasuwa wanda ya aminta da shi, ya bashi, ya ce ga kuɗin nan ka rinka juyawa. Lokacin da na tashi zan yi sha'anin gini na, sai ka zo mai lissafi a garibar da aka samu. Ka ɗauki kasanka, ni ma ka bani kasona, sai in sai kayan gini na a wannan lokaci. Wannan shine abin da yake mu'amala ta adalci. Eh?
Simintin ya ba kuɗin ya siyi simintin, zai kawo nan gaba, shi kenan kawai.
Idan mai simintin ya bama, kamar alal misali, idan mai simintin ne ya bama, wato ya bama mai simintin kuɗin yanzu ya ce amma karɓa, zan karɓa, wannan shine mu'ayyan ya ta'akhkhar qabduhu, bai halatta ba. Shine wanda ake dan a lokacin nan wannan abin da ya bar masa, ajiya ya bashi ko kuwa bashi ne?
Ya za a ce bai salam?
Ai ba lalle wannan simintin na gaban sa kawai dai ya siminti yake so.
Ya ce yana son siminti, to sai ya ayyana lokaci. In ya ce ya bashi siminti da za a bashi baɗi, ga kuɗin, ya ba ma dilan siminti, ya ce ina son siminti mota ɗaya a July, a Disamba alal misali, ya bashi kuɗin tun yanzu. Wani dilan siminti ne zai yarda da wannan? Yawa, shi yasa ai tun da babu, to shine akasi, shi abokin sai ya karɓi motar siminti, an fahimta? Sai ya ce to kawo kuɗin in sai motar siminti, ka sayar mun da motar siminti, ni kuma zan biya ka motar siminti lokacin duk da kake so. Ko? Ko da a'a, wato ya bashi motar siminti, sai ce to gashi kai baka da buƙatar siminti yanzu, amma kana da kuɗin mota ɗaya ta siminti, ka sai motar siminti ka bani, ni kuma lokacin da kake buƙata zan sai motar siminti na baka. Kaga bashin siminti aka bayar, to wannan babu laifi. In ya karɓi motar siminti, in ya so ya je ya jefa a cikin kududdufi, motar siminti tana kansa, wannan babu komai a kansa, wannan ya halatta. Al-mithlu bil ar-radd bil mithl, to sai su fita. Muna faɗan waɗannan ne jama'a don ku fahimci yadda surorin wato guje ma riba da guje ma abubuwan da shari'a ba ta yadda da shi ba, da hanyoyi da za a bi don a guje ma abin da yake a shari'a ba ta yadda da shi ba. Saboda haka shi wannan yana da wannan zaɓi, ko dai ya ba ma abokinsa kuɗi ya juya su lokacin da duk yake buƙatar kayan gini, yake buƙatar siminti, a zo a yi lissafi a dawo masa da kuɗinsa, in ya so ya sai kayan siminti a wajen. Ko kuma in yana so ya yi abin da ake ce ma hedging, wato ya kare faɗuwar kaya, faɗuwar farashi, sai ya sai simintin yanzu ya ba ma wani simintin, ya ce ga siminti nan na baka bashin mota ɗaya ta siminti, zan buƙaci bashin, zan buƙaci ka biya ni motata ta siminti, amma sai ya ayyana lokaci, sai ya ayyana lokaci. In ya ayyana lokaci to wannan ya halatta. Shi kuma wanda ya karɓi motar siminti, ko ya aikin siminti ko ya je ya sayar kuɗin, in ya so ya juya su, ya zamanto yayin da ya tashi biya kuɗin nan kimar su za ta karu, zai iya saman simintin ba tare da an samu asara ba. Na'am. Idan ya ayyana lokaci a cikin cinikin salam, idan mutum ya ayyana lokaci sai ya zamanto a lokacin bai karɓa ba, to wannan sai da yardar wanda zai bayar. Ba za ka tilasta masa ka ce kai ba yanzu za ka karɓa ba bayan ka ce ga lokacin da za ka karɓa, sai in ya yarda. In ya yarda ya ɗaga maka lokaci sai ya ɗaga, in kuma bai yarda ba dole ka karɓa a wannan lokaci, tunda shi kansa karɓa a wannan lokacin a haƙƙin wanda aka ɗora ma salami ɗin nan. Na'am. Masu fani Wato masu kayan ɗaki, za ka yi bikin yakka bayan sallah, sai ka zo sai ka ba su, ko ka ce ga lokacin da za ka karɓa, ga lokacin da za ka, in ka ayyana lokaci shi ma nau'i wannan istisna kenan. Istisna, eh? Me a dashin gata? Eh? Wato ka rinka a hankali a hankali. Shi ma ya halatta, istisna ne ai, da sana'a ne. Wannan nau'i ne na ciniki wanda yake asali Hanafiya su suka ambace shi, amma ko Malik ya ɗan yi ishara gare shi, al-istisna. Kamar alal misali ka sa mutum ya maka aiki, ya maka takobi, ka ce za ka rinka biyan sa a hankali. Kaga sana'a ce, ya haɗa nau'i na akwai ciniki a ciki, akwai kuma aiki. Saboda ka ya haɗa abubuwa guda biyu, ijara da saye da sayarwa. Sannan wannan ya ce mace ce suna tare da mijinta sun kai kusan shekara 10 babu mu'amalar aure, Kuma mace ce wadda jinin haila yake ɗauke mata, sai suka rabu, shin za ta zauna zaman idda? Kowannen su zai zauna zaman idda, saboda idda ba kawai haƙƙin miji ba ne, akwai haƙƙin Allah. Wannan wadda take ta yi shekara 10 ba wata mu'amala aure a tsakaninsu. Na farko dai irin wannan zama shari'a ba ta yadda da shi ba. Idan mijin ne yake dan ya azabtar da ita, yana cikin saɓon Allah. Sai dai idan sun yi yarjejeniya a tsakankanin su kan cewa shikenan a ci gaba da zama haka, girma ya zo, mai kuma ake buƙata, to wannan babu wani abu. To idan saki ya zo, ba za a ce ai tuntuni babu wani alakar aure ba, saboda haka ba za ta yi idda ba. Dole sai ta yi idda saboda akwai haƙƙin Allah. Haka zalika wadda take jinin haila ya ɗauke mata, ya ɗauke mata, ba ta al'ada. Gashi nan Allah ya faɗa, wallahi ya isna min al-mahidi min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur. Allah ya faɗi iddata. Da shi kuma Allah ya ce ya isna min al-mahid, sun ɗeba haso daga wato jinin haila, ba sa haida, amma Allah ya ce za su yi idda wata 3. Kaga kenan ba wai kawai dan a tabbatar da kuɓutar mahaifa ba ne, tunda ba ta haila ai haka ba ta ɗauki ciki ba, amma duk da haka an ce sai ta yi idda ta wata 3. Haka Allah ya ce. Saboda haka ita kuma idda an rataya ta ne da saki, ba za ta faru ba sai saki ya zo. Saboda haka idan ba a yi saki ba, ba za a ce za a fara idda ba. Saboda haka idan mujibin idda ya gaushe, kamar ya zamanto babu saduwa tsakanin miji da mata, ba za a ce to ai shikenan yanzu babu ma ma'anar ai idda. Ko kuma mutum ya yi tafiya baya tare da matarsa lokaci mai tsawo, shekaru, sai kawai ya aiko mata da saki, sai ta ce to ai dama zaman da take yi ba ta zaune tare da shi, saboda haka ba sai ta yi idda ba. Ba zai yiwu ba. Ita idda tana farawa daga lokacin da saki ya afku ne. Ba a backdating na idda.
Zai zama to kamar cewa tunda akwai damar komawa kenan.
Na'am?
Zai zama to kamar cewa tunda akwai damar komawa kenan, mutum zai iya mai da matar bayan ya saki.
Eh, a cikin idda ba, in dai cikin na kome ne, in dai sakin na kome ne. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.